Gaskiya ne.
Shi yasa ni wata sa'a ba na mamakin su saboda ba sa binciken Qur'ani.
Ƙwarai kuwa.
Ba su ba Qur'ani lokaci ba.
Gaskiya ne.
Allah ce bal kazzabu bima
بل كذبوا بما لم يحيطوا بعلمه ولما يأتهم تأويله.
Allah ce bal a'a kazzabu bima lam yuhidu bi ilmihi, sun karyata abinda ba su kewaye da sanin shi ba. Mutum ne bai haddace alqur'ani ba.
Ƙwarai kuwa.
Karatun qur'anin nan ba su yin shi ma sai azumi.
Yes, haka yake.
Tafsirin qur'ani ba su yi. Duk wanda ka gani akwai tatsuniyar da yake karantawa a masallacin shi. Wannan ya ce ya ɗauko kaza, wannan ya ce ya ɗauko yana karanta kaba'ir, wannan ya ce bulugul marami yake karanta, wannan ya ce a riyadus salihin, wannan Bukhari yake karanta, wannan Muslim. Amma qur'ani in kaga sun fuskance shi sai yaushe?
Sai azumi.
Sai da azumi.
Wani ma faɗa yake ja, ba karatun yake.
Kwarai ko, kuma a wannan tafsirin ma na azumi wasu duk zage-zage suke yi.
Ƙwarai ko.
Sannan kuma tafsirin nan, shin ka zo bayan sallar asar kana jin yunwa, waɗanda kake karanta ma suna jin yunwa, shi ma mai jan bakin yunwa yake ji, kun kagara ma a kira sallah ku sha ruwa, ya zaka maka gane abin?
Wallahi gaskiya ne.
Kuma shekara guda baka duba ba. To mu kuma ƙur'anin nan kan shi muka rayu. Yanzu in ka ɗauka dukkan rayuwanmu, idan ka kasa ta ga baki ɗaya, 9 cikin 10 da ƙur'anin nan muke rayuwa, shi muke bincike kullum.
Gaskiya ne. Ƙwarai.
Saboda duk wani littafi ba mu yadda ba kuskure cikin shi ba sai ƙur'ani.
Gaskiya ne.
Yanzu in ka ɗauka wannan wa'azin, tun 1992 muke buga wannan wa'azin.
Haka yake, ƙwarai.
1992.
92.
Lokacin shekara ta 13.
To.
Tun ina shekara 13 nake buga wannan wa'azin da kake gani. Shi yasa kake gani duk wani abu da zai taso, wallahi malam, mun saba karo da irin shi.
Gaskiya ne.
An haife ni 1979, kuma yau shekara ta 47 kenan. To a shekara 47 ɗin nan, daga 1992 zuwa yanzu, zamanin mulkin Babangida, ina dan shekara 13 kenan, bana shekara 34 ina yin wa'azi.
Haka yake.
To kuma a shekara 34 nan kullum bincike muke cikin Ƙur'ani, gwagwarmaya ce, duk wani abu da zai taso Ƙur'anin nan muke bincike, ina hukuncin kaza, ina dalilin kaza, nan muka yadda akwai komi, kai kuma baka yadda akwai komi ciki ba.
Gaskiya ne. Kuma a lokacin ma an haddace shi.
Eh, kuma lokacin da ma mun haddace Ƙur'anin nan, haka dai alarama, tun muna yin shekara 10.
Gaskiya ne.
To tambaye shi ne, shin mutum ya haddace Ƙur'ani shekara da shekaru, kuma kullum Ƙur'anin nan yake bincike tsawon sama da shekaru 34, kai kuma na farko baka yadda ma tukun akwai komi cikin Ƙur'ani ba.
Ƙwarai ko.
Tun farko, balle ka neme shi.
Ƙwarai ko.
Me hujja kawai? Saboda gumakanka can magabata sun ce ma babu komi cikin Ƙur'ani, shi yasa ka yadda. Shi yasa yaran ku in kun gaya musu, su ma sai su ɗauka da gaske ne ba komi, sai su riƙa ƙalubale suna cewa ba kaza cikin Ƙur'ani.
Haka ne.
Ka ɗauka yanzu misali, idan mai gida ya faɗi abu, yanzu sai ya zama ka zo neman mai gida, sai ka tadda 'ya'yan shi ƙofa gidan, sai ka tambaya mai gidan na nan, suka ce a'a, baya gidan nan. Shin kai ma in kai gaba me zai hana ka karda in an tambaye ka ka riƙa cewa bai gidan?
Gaskiya ne.
Me hujjar ka? Ka dogara ga 'ya'yan mai gidan.
Ƙwarai kuwa.
To shi yasa kuma yanzu 'yan ƙungiya, malaman ku da su ne malaman ku, su kuka yadda sun san addini, su ke koya muku, sai suka ce Qur'ani babu komi, ba dole ku yadda ba, saboda su ne masu gidan ai.
Haka ne.
To mu kuma waɗanda muke tare da su, mu ne masu gidan, mun yadda Qur'ani yana da komi kamar yadda Allah ya ce tibyanan likulli shay'in ne.
Ƙwarai kuwa.
Kuma muna nuna musu komi cikin Qur'ani, dole kuma in kun faɗa su ki yadda.
Gaskiya ne.
Saboda mu Allah ya riga ya ce mana akwai komi cikin Qur'ani.
Ƙwarai kuwa.
Sannan kuma ba mu da lokaci na maula, mu yi binciken Qur'ani ne kuma mu yi kasuwa. Shi yasa kaga duk wanda ke cikin mu, duk kankanta shi, ko yana tsakiyar neman karatu ne, to sai ka gan shi ko dai yana yankan farce, ko yana shushaina.
Kowa ya shaida haka.
Yau ko yana shushaina ko kuma yana wankin hula, cikin wannan zaman da yake yi na neman karatu, sai ka samu akwai wata sana'a da ya dogara da ita. Don kullum abin da muke kiran ɗaliban mu kenan, kowa ya samu akwai wata sana'a da ya dogara da ita.
Ƙwarai kuwa.
Shi yasa na gaya ma, tun ina yaro dama abu biyu muka kulla gaba da su: talauci, jahilci. Wannan ban saka masa huska ba tun farko.
Gaskiya ne.
Tun farko da sun matso za su ga huska ta murtuke.
Gaskiya ne.
Ban saka masa huska ba, balle su samu wuri su ce za su zanna wuri.
Ƙwarai kuwa.
In dai talauci ne ko jahilci, to ba mu shiri.
Ƙwarai kuwa. Muna na abu ne.
Yawa, tun da aka ce mani wannan littafin Allah ne ya saukar da shi, ban zanna lahiya ba sai da na haddace shi.
Gaskiya ne.
Shine natsuwata. Daga nan kuma sai in ga to tun da wannan abu ibada ne, karatun Qur'anin nan da wa'azi, to wace hanya za mu bi Mu ɗora al'umman mu akan sana'a, ya zama shi wa'azin muna yin shi fi sabilillahi, ba mu neman komi ciki, yadda duk wanda ya kunno kai mu mangare shi, tunda ba mu neman komi wurin shi. Tun muna yin wa'azin nan ƙasa, Alaramma, da hitilar kwai.
Ƙwarai ko. Kwarai ko.
Mu je wannan garin mu zanna mu yi wa'azi, mu wuce wannan garin ƙasa. Za ka yi tafiya kilomita da yawa daga wannan garin ka bullo wancan ƙasa.
Haka samu hitilar ruwa. Kwarai ko. Ƙasa fa.
Ana nan har ta kai ga Allah ya azurta mu za mu ta yi wa'azin nan kan keke.
Kwarai ko.
Akwai lokacin da saboda kankanta gaban keke za a ɗora ka, kai kankanta yaro dai kaga an ɗora shi gaban keke, ka san ƙarami ne. Kuma in muka je wa'azi zan
An za a hau mota ba a biyan kuɗi.
Eh, in za ka hau mota ba a biyan kuɗin ka saboda kai kankanta.
Kwarai ko.
Ana nan har ta kai ga an wuce keke kuma za a hau mashin. Har ta kai ga kuma a mota za a tafi wa'azin.
Tabbas.
Tun za a hau mota haya har ta kai ga motoci mallaki mu za mu tafi wa'azi. Ana nan ta kai ga sai dai ƙasashe su gayyace mu mu hau jirgi mu tafi.
Kwarai ko.
To dan Allah, wace barazana za ka zo da ita? Duk abin da ka san ana yi a hanyar wa'azin nan, daga ɗauri zuwa zagi zuwa bakan magana zuwa a ɗauki abin jiwa ma a jehi mutum yana wa'azin, wallahi duk an yi shi.
Gaskiya ne.
Amma aka jajirce, Allah ya bada nasarar da ake cikin wurinta. Saboda haka ban yi tsammani akwai wani abu da zaka zo da shi a ce wai wani abun bako ne a wannan da'awar.
Kwarai ko.
Saboda yawanci yanzu waɗanda suke fitowa a matsayin masu wa'azi suna kalubalantar mu. Wani na yi imani da Allah, tun kan ai mai kaciya nake wa'azi.
Kwarai, shekarun wa'azinka shekarun haihuwar
Yanzu shekara 34. Wani wanda zai rashin kunya dan shekara 34 ne.
Kwarai ko.
To a lokacin ni mai wa'azi ne sadaka haife shi, kuma mahaddacin Qur'ani, ba wai emtin mai wa'azi ba. Ka san emtin mai wa'azi? Ko ka san emtin mai wa'azi? Alarama.
Alhaji.
Mu aje wannan kan mu ƙetare jallayi mu.
Na'am.
Hankali ya tashi. Kura ta ga ɗanyen nama.
Subhanallah.
Wato su masu kare suna in suka tara al'umma, kaga duk yawan al'ummar da suka taru wurin wa'azi, to a matsayin kwastomomi suke kallon su. In taro ya taro, hankalin suke tashi saboda kwastomomi ne suka taru.
Haka ne.
Duk wani tada hankalin da za su yi a yi maula wurin sai an yi.
Gaskiya ne.
Eh, bari ku ji. Hankali ya tashi, kura ta ga ɗanyen nama.
A ce kowa a taron mu nan, da ɗan agaji, da mai wa'azi, da alaramma, da mai jan baki, da Adamu Aliyu, da kowa da kowa, za mu cire sadaka mu bayar. Wallahi idan aka yi sa'a a taron nan sai mu haɗa kuɗin gaba ɗaya. Gobe cin lanta da ko lantas in sun zo, kuɗin da za su tara, sai dai mu sai janareto, mu sai kafet, mu sai motar liman, mu gina gidan liman da na ladan da deputy liman da deputy ladan da mutum nawa muke da su a nan? To amma kowa da an ce sadaka, an yi haka ya haka, sai ya koma ya shiru. Za mu iya? Ba ku ansa ba, za ku iya? Duk wanda yawa Allah alƙawari zai ɗauki sadaka ya bayar cikin abin da ya zo, ya daga hannu ya ce Allahu akbar. Duk wanda yawa Allah alƙawari zai bada gudunmuwarsa komai kankanta, sai daga hannu ya ce Allahu akbar. Yan agaji, ku zaga ku nemi taimako a halin yanzu, mu ga miliyan nawa za mu tara cikin wani dare. Kai yan agaji, zama me kuke? Ku gangara ku je ku fara neman taimako. Ash-shaytanu ya'idukum al-faqra.
Wai ban gaya muku da kun ji an yi kabbaran nan ba, ko dai an tafka wata mugu mola ko an bata wata aya.
Kwarai ko.
Ina fata an gane.
Haka yake.
To yanzu tambayar farko shine, yanzu nan da ka ce musu kuma ya kasuwa, ya ce ka ja faɗa. Ana hada hada kuɗi kuma baka da iko ka zo ka ce to ya kasuwa.
Gaskiya ne. Ba
Billahi lazi da ka tambaya ka ce to mala ya kasuwa kuma Allah ya ƙara kuɗi, sai a ce jan faɗa ne. Allah shi kare mu.
Amin.
Allah shi kare mu.
Amin.
Billahi lazi kai Allah ramma.
Alhaji.
Wato kuma ƙasan nan Allah ya hore mana masu basira. Kadiba irin yadda gwamnati take kashe kuɗi wurin neman Lakurawa, ana so a gano inda suke.
Ƙwarai kuwa.
Kawai da Allah ya ba intelligent basira, ana yi masu rijiya kawai suka faɗa.
Shikenan.
Sai aka gano su, aka ce a'a, Allah ya faɗa.
Ƙwarai
Wallahi muna da masu basira ƙasar nan.
Farguwa.
Ai gani aka yi ana ta kashe kuɗi, ana ta bincike yadda za a gano inda Lakurawa suke. Billahi lazi sai Allah ya ba masu basira kawai hikima, suka yi rijiya kawai sai ga Lakurawa suna bayani su da kansu. Allah shi rawa mana Lakurawa.
Amin, amin.
Eh, Allah masu rijiya kawai suka faɗa.
Wallahi.
Suka bayyana kansu. Eh, to ai an mangari Lakura kawai ga Lakura suna magana. Allah shi kare mu.
Amin.
Allah ya ƙara mana nasara, ya ƙara mana taimako.
Amin.